الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da wannan shiri namu na musan annabinmu, za mu tashi darasi na uku, inda za mu bayani akan kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallama na wajen uwa da kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallama na wajen uba, da kuma dangin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maza da mata. Na farko, ya kamata mu san waye kakan manzon Allah wanda ya haifi mahaifinsa. Wace ce kakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ta haifi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sannan waye kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wajen uwa wanda ya haifi mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wace ce kakar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wajen uwa wacce ta haifi mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sannan mu san dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama na wajen uba, mazansu da mata. Wannan shine abin da darasinmu na uku ya kunsa. Na farko, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na wajen uba shine Abdulmuttalabi. Abdulmuttalabi dan Hashim dan Abdulmanaf dan Qusay dan Kilab shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wajen uba. Shi Abdulmuttalabi, Muttalabi din dan uwansa ne wanda suke uba ɗaya, domin ce shi Abdushams yana da 'ya'ya guda huɗu manya. Akwai shi Abdulmanaf yana da 'ya'ya manya guda huɗu: akwai Abdushams, akwai Naufal, akwai Mutallab, sannan akwai Hashim. To da haka shi Mutallab ɗan uwan Hashim ne. To shi Hashim, lokacin da tafiya ta kama shi kasuwanci zuwa yankin Sham, sai ya yi aure a Madina. Da ya aure a Madina, matar da ya aure a Madina sai ta haifa masa ɗa, sai aka sa masa Shaiba. Wannan Shaiba ɗin shine shi kuma Allah ya yi ma Abdul Hashim rasuwa a yankin Palestine. Da haka shi ɗan uwan nan nasa Mutallab sai ya samu labari cewa ai ɗan uwana Hashim yana da mata a Madina kuma har suna da ɗa. Don haka sai ya je ya ɗauko ɗan ya taho da shi Maka domin ya zo ya gaji mahaifinsa akan ayyukan da yake yi na shugabanci. To lokacin da mutane ba su san cewa Hashim yana da ɗa a Madina ba, da ya taho da shi sai ya goyo shi a kan doki suka shigo Maka tare. Da haka mutane sai suka gan shi tare da yaro, to sun san wannan yaron ba ɗansa ba ne, sai suka ɗauka ko bawa ya siyo. Da haka sai suke kiransa Abdulmuttalabi, wato bawa Mutallab. Yana cewa a'a, ba bawa na ba ne, ɗan yayana ne Hashim. To amma labari ya riga ya bazu, an riga an masa laƙabi da Abdulmuttalib, sai ya bi shi. Da haka duk wani suna da aka sawa mutum bawan wane, idan gaban ba sunan Allah ba ne, shari'a ba ta yarda da shi ba, sai Abdulmuttalib kawai. Shi ma abin da ya sa Abdulmuttalib shari'a ta yadda a ci gaba da amfani da shi, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amfani da shi, kalman bawa din ba bawa ne na bauta ba, bawa ne na ubangida. Don haka ne idan aka ce bawan Mutallabi, ba ana nufin mai bauta wa Mutallabi ba, ana nufin wato mai gidansa, Mutallabi ne mai gidansa. Don haka ne wannan kalman bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai canza wannan sunan ba. Amma irin su Abdul Ka'aba, Abdul Shams, Abdul Waye, duk sai da Annabi ya gyaggyara su, Abdul Uzza, duk wanda suka riski musulunci da sunan an bautar da su ga wani Allah, sai da manzon Allah ya canza sunan. Amma shi Abdul Muttalibi ba a canza ba, aka ci gaba da amfani da shi har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Wato kenan za a iya ci gaba da amfani da sunan Abdul Muttalib ba a matsayin Muttalib din abin bauta ba, a'a, Mutallab yana nufin wato mai gidansa. Da aka shi ainihin sunansa Shaiba ko Amru. Wannan shine abin da aka shina. Wannan shine kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Manaf. Abdul Manaf kuma shine baban Abdul Shams da Naufal da Hashim din da kuma shi Mutallab. To sai kakar Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ta haifi mahaifinsa, ita ce sunanta Fatimatu binta Amr. Fatimatu binta Amr bin Aiz bin Imran bin Makhzum al-Qurashiyya.
Wannan mata ita ce ta haifi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunanta Fatima. Ashe kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa wa yarsa suna Fatima, ya sa mata sunan kakarta ce ta wajen uba wacce ta haifi babanta. Sai kuma kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na wajen uwa shine Wahab, Aminatu bintu Wahab. Wahab shine sunan kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na wajen uwa. Shi kuma Wahab dan Abdulmanaf, amma ba Abdulmanaf wancan da muka ce kakan Annabi na uku ba, wani Abdulmanaf ɗin ne daban, bin Zuhurata bin Kilab. Sun haɗu a Kilab, Qusay bin Kilab. A nan ne ɓangaren nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren kakarsa da kuma ta wajen kakansa suka haɗu a kakansa Kilab, shine baban Qusay. Shine in kace Fatimatu, wato bintu Amr bin Aiz bin Imran bin Makhzum al-Qurashiyya. Sannan kuma sunan kakar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama sunansa Wahab bin Abdulmanaf bin Zuhrata bin Kilab. Wannan shine sunan kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na wajen uwa. Sannan sai kakar Annabi ta wajen uwa, ma'ana wacce ta haifi Amina, sunanta Barratu binta Abdul Uzza bin Usman bin Abdiddar. Wato sunanta Barratu dai a taƙaice, Barratu binta Abdul Uzza, ita ce ta haifi wato kakar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wajen uwa, ita ta haifi mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Fatima. To sannan kuma ta ɓangaren yanzu mun ji kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama sunansa Abdul Muttalibi, mun ji kakansa na wajen uwa sunansa Wahab, sannan mun ji kakarsa ta wajen uba sunanta Fatima, sannan kakarsa ta wajen uwa sunanta Barratu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifinsa yana da ‘yan uwa waɗanda ake kira ammomi, su kuma su 17 ne. Akwai 11 maza, akwai guda shida mata, waɗanda su ne suka haɗa mahaifi da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko suke uba ɗaya. To ita wannan mata wacce take kakar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ita Fadima binta Amr bin Imran al-Makhzum bin Makhzum al-Qurashiyya, ta haifi ‘ya'ya da yawa. Akwai Abu Talib, ɗanta ne, da haka Abu Talib shaƙiƙin Abdullahi ne mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai Az-Zubair, shi ma ɗanta ne, shaƙiƙi ne shi ma ga Abdullahi. Akwai shi Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan su ne maza da ta haifa guda uku, da Abu Talib da Az-Zubair da Abdullahi, su ne shaƙiƙan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai mata, akwai Atika, akwai Barratu, akwai Arwa, akwai kuma Baida'u Ummu Hakim, wanda ita Ummu Hakimin nan ita ta haifi Arwa, ita kuma Arwa ita ta haifi Sayyidina Usman. Da haka Sayyidina Usman dan ammar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wacce ake kiranta Ummu Hakim ko kuma ake kiranta Baida, ita ce kakar wato Sayyidina Usman, ita ta haifi mahaifiyar Sayyidina Usman. To ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan su 11 ne. Akwai Hamza, akwai Abbas, akwai Abu Talib, akwai Abu Lahabin, akwai Az-Zubair, akwai Abdul Ka'aba, akwai Al-Muqawwim, akwai Dirar, akwai Qusamun, akwai Al-Mughira, akwai Al-Ghaidaqu. Waɗannan su ne ammominsa guda 11 da suka haɗa uba da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai kuma mata, akwai Safiya, akwai Atika, akwai Barratu, akwai Arwa, akwai Umaima, akwai Ummu Hakim. Wata wannan Baida ɗin wadda ake kiranta ita ce kakar Sayyidina Usman, wato ta wajen uwa. To shi Hamza yana da nasa shaƙiƙan. Sunan mahaifiyar Sayyidina Hamza Halatu bintu Wahab bin Abdumanaf, ita ta haifi Sayyidina Hamza tare da Safiya. Da haka Sayyidina Hamza da shi da Safiya wacce ta haifi Az-Zubair bin Al-Awwam, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai kuma Abbas, wanda ake masa alkunya da Abul Fadli. Shi sunan mahaifiyar Abbas Nutaila bintu Khabbab bin Kalb, ita ce ta haifi Abbas. Sannan akwai Abu Talib, shi kuma Abu Talib sunansa Abdulmanaf ko Abdul Uzza. Sunan mahaifiyarsa Fatima binta Amr bin Aiz bin Imran bin Makhzum. Wato kenan da Abu Talib da Abdullahi mahaifin manzon Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To sannan sai akwai Azubairu ɗin, shi ma shaƙiƙi ne na Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Abdul Ka'aba, shi kuma sunan mahaifiyarsa Fatima binta Amr, shi ma shaƙiƙi ne. Sannan sai Al-Muqawwimu, shi kuma shaƙiƙi ne na Abbas.
Sannan akwai kuma sunan mahaifiyarsa Nutaila bintu Khabab. Sannan sai Dirar, shi kuma shaƙiƙi ne na Abbas. Sai Kusamin, shi ma shaƙiƙi ne na Abbas. Sai Mugira, wanda ake masa laƙabi da Hajal, shi ma shaƙiƙi ne na Hamza. Sai Gaidaku, shi Gaidaku asalin sunansa Mus'ab ko Naufal, ana kiransa Gaidaku saboda yawan kyautarsa da yawan alherinsa. Ammomin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mazan wanda suka riski musulunci a cikin 11 nan guda huɗu ne kawai, da Abbas da Hamza da Abu Lahabin da Abu Talib. Biyu daga ciki suka karɓi addinin musulunci, su ne Abbas da kuma Hamza. Biyu daga ciki kuma ɗaya nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya kuma ya nuna muguwar ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su ne Abu Talib ya nuna soyayya da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Abu Lahabin ya nuna ƙiyayya mai tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa wan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma saboda tsananin ƙiyayya ya fito ya faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dalilin da yasa kenan Allah ya saukar da suratu Tabbat Yada Abi Lahabin wa Tabba, Allah ya la'ance shi, tare da cewa in ka bi nasabarsa zaka ga aishi Abu Lahab dan Abdul Muttalib ne, Abdul Muttalib dan Hashim, Hashim dan Qusay, Qusay dan Kilab, har zuwa kan Adnan, har zuwa kan Annabi Ibrahim. Kaga ba yadda zaka ka iya sukarsa ta ɓangaren nasaba, babban mutum ne dan gidan manyan mutane, amma me ya jawo Allah ya la'ance shi? Faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi. Hakan ka ɗauki Ummu Jamila, Ummu Jamil ai uwar Abu Sufyan ce bin Harb, kuma bin Umayya bin Abd Shams. Kaga su ma an ka bi ta gida bin Abd Manaf, daga babban gida ta fito ita ma, amma da ta faɗa da Annabi sai Allah ya tsine mata albarka, ya ce wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Ashe kenan in muka ɗauki nasaban Abu Lahab da matarsa Ummu Jamil ta ɓangaren dangantaka da iyaye manyan mutane ne, amma ta ɓangaren addini kuma ƙasƙantattun mutane ne. Ashe kenan kasancewa ka wane ɗan wane kaɗai ba zai taimake ka ba idan baka haɗa da imani ba. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikinsa bai kai shi ba, nasabarsa kaɗai ba za ta tseratar da shi ba. Kyakkyawan misali ga Ummu Jamil, ga Abu Lahabin. Ta ɓangaren nasaba mun ji mahaifi yake ko baba yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda dan Abdul Muttalib ne, kuma yaya yake ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma saboda rashin imani ya samu kansa cikin wannan matsala. Su ko waɗancan biyu da suka karɓi addinin musulunci, da Abbas da Hamza. Shi Hamza shine wanda ya shahada a yaƙin Uhud, wanda kuma abin da ya bari a duniya kawai yarsa guda ɗaya, sai ‘yar uwarsa ta suke uwa ɗaya uba ɗaya, Safiya, wanda mun ce Safiya ita ‘yar uwan mahaifin manzon Allah ce, ubansu ɗaya da Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita kuma ta haifi Az-Zubair bin al-Awwam. To kaga ta nan suka haɗu. Sai kuma shi Abbas shine ya samu tsawon rayuwa, wanda ya rayu shekaru da yawa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya haifi ‘ya'ya maza guda 10, waɗanda waɗannan ‘ya'yan ta nan ne aka samu waɗanda suka fito jikokinsa suka kafa daular Abbasiya. A cikin ‘ya'yansa akwai Kusam, akwai Fadalu, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai su da yawa. Waɗannan su ne suka reshe har suka kafa daula da ta kusan shekara 600 tana mulki, wanda za mu ji duk yadda abubuwan suka faffaru. To waɗannan su ne ammomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matan kuma Safiya, wannan an yi ittifaki ita ma ta riski musulunci, ta musulunta, kuma sannan ta zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai kuma irin su Atika, irin su Ummu Baida din. Sannan shi Abu Talib duk gidansa Allah ya azurta su da karɓan addinin musulunci, wanda kawai ba a samu cikakken tarihinsa ba shine Talib babban ɗansa. Amma da Ja'afar da Aqilu da Aliyu da Ummu Hani da Jumana da matarsa Fadimatu binti Asad, wanda ita ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatin kakansa yana ɗan shekara 8. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa rasuwa lokacin Annabi yana ciki ɗan wata 7. Ya tafi ya je ga 'yan uwansa, Allah ya masa rasuwa a wajen Maka hanyar Madina. Mahaifiyarsa ma ita ma a irin wannan Allah ya mata rasuwa bayan ya kai shekara 6.
Wanda a nan ne al'umma Aiman Albarakatul Habashiya ta ci gaba da kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi yake girmama ta, yake ɗaukanta a matsayin mahaifiyarsa ta biyu bayan mahaifiyarsa Fatima, abin bayan mahaifiyarsa wato Amina, da kuma ita kanta Fatima binta Asad, matar wato shi Abu Talib. Shi yasa gidan Abu Talib yayi albarka saboda yadda suka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya riƙe su. Ga Ja'far, ga Aqilu, ga Aliyu, ga Jumala, ga Ummu Hani, wanda ba a samu cikakken tarihin makomarsa ba, shine Talib, ɗaya daga cikin 'ya'yan Abu Talib ɗin wanda ake masa alkunya da shi. To nan za mu tsaya, sai a shiri na gaba kuma za a ji 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shiri na Musan Annabinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.